إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazu da'awa, wanda muka fi sani da masallacin Mamman Siraji, a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar ko 30 ga watan Rabi'u Sani ko 1 ga watan Jimadal Ula, hijira 1443, wanda ya daidai da ranar 5 ga watan 12, 2021 miladiya, don ci gaba da karatun wannan littafi na mai albarka, Qa'idatun Jalila fi Tawassuli wal Wasila, wallafar al-Sheikh Abul Abbas Ahmad bin Abdul Halim bin Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi rahimahullah, wanda wannan shine zai zama darasinmu na 22 a cikin wannan littafi. Yau da izinin Allah za mu tashi sabon fasali inda malam ya ce faslun, wani fasali. Wannan shine ina ga fasali na biyu, duk da yana da alaka da fasalin farko. Idan ba manta ba, a shafi na 15 mun shigo wani sabon fasali wanda shine fasalin farko a cikin littafin bayan muqaddima. To sai dai fasalin na farko yana da alaka da wannan na biyu, domin a can ya ajiye wata magana wadda bai tattauna ta ba, sai ya shiga yin wani bayani na daban. To bayan ya kare wannan bayanin, to sai ya kulla sabon fasali, sai ya koma ya ɗauko waccan maganan da ya ta farko, sai ya ci gaba da sharhi a kanta. A can shafi na 5 ya ce wa lafzu tawassuli qad yuradu bihi salasatu umur. Ya ce lafazin tawassuli ana nufin wasu al'amura guda uku da shi. To wayannan al'amura guda uku bai tattauna su ba. Sai ya ce yuradu bihi amrani muttafaqun alaihima. A can ya ce ana nufin wasu al'amura guda biyu da shi wanda aka yi ittifaki a kansu. Sai ya ambaci abubuwan guda biyu. Na farko, at-tawassulu bil imani bihi wa ta'atihi, tawassuli da imani da manzan Allah da kuma tawassuli da da'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan na biyu, du'a'uhu wa shafa'atuhu, tawassuli da addu'ar manzan Allah da kuma shafa'arsa. To akan wannan ya ci gaba da bayani, yana bayani akan tawassulin da ya dace da wanda bai dace ba, da irin tawassulin da aka kirkira na bid'a da sauran abubuwa, wanda har ya yi dogon bayani. Kenan da zai koma ya ɗauko wancan bayanin da ya na baya, sai ya kulla sabon fasali. Ina fata an gane. Sai ya ce faslun, ya ce fasali, ya ce iza urifa haza, to idan an san wannan abin da muka yi bayani a baya, to faqad tabayyana anna lafzal wasilati wat tawassuli fihi ijmalun wa ishtibah. Idan an fahimci abin da muka faɗa a baya, to ya riga ya bayyana a gare mu cewa lalle lafazin alwasila da kuma at-tawassul fihi ijmalun wa ishtibah, a cikinsa akwai dunkulalliyar ma'ana da kuma ma'ana mai rikitarwa, yana kunsar ma'anoni da yawa wanda suke rikitarwa. Domin asalin ita kalmar tawassuli din a Larabci, in ka koma kamus kamus na Larabci, zaka ga suna bata ma'ana guda biyu ne. Ma'anan farko suna cewa shine ma'ananta almanzilatu indal malik. At-tawassul shine almanzilatu indal malik, samun wani matsayi a wajen sarki, a wajen wani shugaba, ka samu wani babban matsayi a wajensa. Wannan ana ce masa mai, ana kiran sa da alwasila. Kalmar wasila nake son cewa, kalmar wasila shine almanzilatu indal malik, samun wani babban matsayi a wajen shugaba. Ma'ana ta biyu shine ma yutaqarrabu bihi ila al-ghairi, abinda zaka nemi kusanci da shi zuwa ga wani, shi ma ana kiransa alwasila a Larabci, wanda ma'anan su ɗaya da at-tawassul din. Amma idan muka dawo Alkur'ani, za mu ga wa'annan ma'anonin da aka samu a luga su Alkur'ani ya tabbatar tare da ƙarin wata ma'ana. A cikin Alkur'ani da Sunna, idan aka ce at-tawassul ko aka ce alwasila, zaka ga ma'ananta at-taqarrubu ila Allah bil amal salih, Shine neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar aikata aikin kirki. Aikin kirki kuma shine aikin da aka yi shi da ikhlasi ya kuma dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ananta ta biyu da muka samu shi ma a sunnar Manzon Allah shine almanzilatu wad darajatu inda Allah, samun wani matsayi da wani daraja a gurin Allah, wanda shine wasilan nan da manzon Allah ya ce mu roƙa masa. To kuma an samu ma'ananta ta uku daga bakin sahabbai, wanda shine addu'a. Kalmar at-tawassul ko alwasila tana amsa ma'anan addu'a. Shi yasa lokacin da Sayyidina Umar aka yi fari, sai da aka je wajen salatul istisqa, bayan an yi sallah sai ke cewa da muna tawassuli zuwa gare ka da annabinka, yanzu kuma muna tawassuli da ammin annabinka. Me suke nufi da tawassuli a nan? Addu'a. Addu'ar manzan Allah da ita suke tawassuli in ana buƙatar ruwa. Yanzu da ba manzan Allah a raye, to suna yin tawassuli da me? Da addu'ar ammin manzan Allah, wanda malam zai yi magana akan wannan. To kaga wannan ma'anoni guda uku su aka samu a shari'ance, shine ma'anan alwasila. Ma'ana ta farko kamar da muka faɗa, kusanci, neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar aikin kirki. Ma'ana ta biyu, samun wani matsayi na daraja a wajen Allah. Ma'ana ta uku shine addu'a. To duka a kansu malam zai magana a cikin wannan babu. Shi yasa yake cewa lafazin alwasila wa tawassul fihi ijmalu, a cikinsa akwai dunkulalliyar ma'ana wadda tana buƙatan tafsili, washtibahun, kuma akwai rikitarwa. Duk wanda bai tsaya ya fahimci ma'ananta da kyau a shari'ance ba, to abin zai rikitar da shi, sai ɗauko wani abin da bai dace a shari'a ba ya riƙa tawassuli da shi. Yace yajibu an ta'rifa ma'ani, yajibu an tu'rafa ma'ani, wajibi ne a san ma'anonin wannan lafazi na alwasila da kuma tawassul, dole ne ka san ma'anoninsa. Wa yu'ta kullu dhi haqqin haqqahu, sannan sai a bawa dukkan ma'abuci haƙƙi haƙƙinsa. Idan ka san ma'anoninsa a luga, ka san ma'anonin kalmar alwasila da kuma at-tawassul a shari'a, to a lokacin ne zaka bawa dukkan ma'abucin haƙƙi haƙƙinsa. Ba za ka ɗauki haƙƙin wani ka ba wani ba, ba za ka ɗauki wata ma'ana ka ba wa wani ita ba. Da aka ya ce fa yu'rafu ma warada bihi alkitabu was sunna min zalika wa ma'ana. To sai a san abin da alkur'ani da sunna ya zo da shi min zalika, daga wannan, daga shi wannan kalma ta alwasila da kuma at-tawassul, wa ma'anahu, da kuma ma'anarsa. Za a san wannan na daga abin da alkur'ani da sunna suka zo da shi. Daga nan za a gane me ake nufi da wannan kalmar ko menene ma'ananta. Wa ma kana yatakallamu bihi as-sahabatu wa yaf'alunahu wa ma'ana dhalik. Kuma a nan ne za a gane abin da sahabbai suka kasance suna magana da shi. Idan sahabbai suka ce at-tawassul ko suka ce al-wasila, me suke nufi? Wa yaf'alunahu, kuma idan za su yi tawassuli me suke aikatawa da sunan tawassuli? Wa ma'ana zalika, da ma'anar wannan. Za a gane hakan ne idan an koma alkur'ani da sunna. Yace wa yu'rafu ma ahdathahu al-muhdithuna fi hadha al-lafzi wa ma'ana. Shi ma dai ta hanyar sanin ma'anar wannan at-tawassul wal wasila din, a nan ne za a gano abin da al-muhdisuna, masu kirkira, suka kirkira fi hadha al-lafzi, a cikin wannan lafazin, wa ma'anahu, da kuma ma'anar lafazin, suka bashi wata ma'ana daban wadda ba ita shari'a yake nufi ba. Sai an san ma'anansa ta haƙiƙa a luga da shari'a, duk a lokacin ne za a san wannan. Za a san mai alkur'ani da sunna yake nufi da su, mai sahabbai suke nufi da shi idan sun yi magana akan wannan ko in sun aikata wannan. Idan an gane wannan kuma sai a gano abin da masu kirkira, almuhdithuna, masu kirkira suka kirkira fi hazal lafzi, a cikin wannan lafazin, wa ma'anahu, da kuma ma'anar da suka bashi. Yace fa inna kasiran min ittirabin nas fi hadha albab huwa bi sababi ma waqa'a min al-ijmali wal ishtirak fi al-alfazi wa ma'aniha. Yace domin fa inna kathiran min ittirabin nas, da yawa daga cikin kidimewar mutane. Ittirabi shine ka kasa tsaya wuri ɗaya, ka riƙa karkarwa ko ka kai nan ka kai nan, ka riƙa faɗar abubuwa mabambanta juna. To da yawa daga cikin rikicewa da mutane suka samu fi hazal babi, a cikin wannan babi na tawassuli, abin da ya janyo musu rikicewar huwa bi sababi ma waqa'a min al-ijmali Wal ishtiraki fil alfazi wa ma'aniha, shine ta dalilin abin da ya faru na dunkulewar ma'ana da kalman take da shi, dunkulalliyar ma'ana, wal ishtirak, da kuma ma'ana wadda ta yi tarayya da juna, tarayyar ma'anoni. Ya zama kalma ce da ta samu ma'anoni da yawa, wanda lafazi iri ɗaya ne amma kuma ya ba da ma'anoni daban-daban, abinda malamai suke cewa ittihadul lafzi wa ikhtilaful ma'ani ko ikhtilaful ma'ana. Akwai kalma a Larabci wadda za ta zo ma'ananta lafazin ɗaya ne amma tana ba da ma'ana da yawa. A same ta tana da ittihadul lafzi wa ikhtilaful ma'ana, lafazin iri ɗaya amma ma'anan kuma ta bambanta. Malamai suna ba da misali da kalmar al'ainu da Larabci. Ya ka ce al'ainu da Larabci, kaga ido ana ce musu me? Al'ainu. Marmaro da yake ruwa na ruwa da yake gudana ana ce masa me? Al'ainu. Yawwa. Sannan kuma zinari da azurfa ana ce masa me? Al'ainu, zakatul ain, zakkar zinari da azurfa. Ɗan leƙen asiri ana ce masa me? Al'ainu. Kaga nan ittihadul lafzi wa ikhtilaful ma'ana, lafazin duka ɗaya ne amma ma'anan ta bambanta. To kalmar wasila tana da irin wannan, at-tawassul tana da irin wannan. Zaka ga lafazin iri ɗaya ne amma kuma sai ta bada ma'anoni da dama. To wannan shine abin, wannan abin da ya faru na dunkulalliyar ma'ana da take da shi da kuma tarayyar ma'anoni da ta kunsa a cikin lafazinta da ma'ananta, shi ya janyo mutane suka samu rikicewa da kiɗimewa a cikin wannan babi na tawassuli. Aka yi ta harigido, wannan yayi nan, wannan yayi nan, hatta tajida aksarahum la ya'rifu fi hadha babi faslul khitab. Yace har sai ka samu da yawa daga cikin mutane, da yawa daga cikin mutane baya iya bambance maka bayani filla filla a cikin wannan babu. Idan ka ce iman bayani akan tawassuli, to ba zai iya maka bayani cikakke ba, ya baka ma'ananta cikakkiya, me ake nufi da ita, me ake nufi da ita a shari'a. Sai bala yace falafzul wasilati mazkurun fil Qur'an. To shi wannan lafazi na wasila lafazi ne da yake an ambace shi a cikin Alqur'ani. Tunda ko an ambace shi a cikin Alqur'ani kenan dole za a san ma'anansa. An ambace shi fi qaulihi ta'ala, a cikin faɗin Allah ta'ala a sura ta 5 aya ta 35. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. Ta ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, sannan ku nemi tsani zuwa gare shi, alwasila. Wa fi qaulihi ta'ala, da kuma a cikin faɗin Allah ta'ala a sura ta 17 aya ta 56 zuwa ta 57, Allah ya ce qul ud'u allazina za'amtum min dunillah fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhabah inna adhaba rabbika kana mahzura. Allah ya ce qul, ka ce da su, ud'u alladhina za'amtum, ku kirayi wa'annan da kuke riyawa cewa su ma ababan bauta ne, min dunillahi, kuma bayan Allah, fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila, za ku samu ba sa mallakar yaye wani cuta daga gare ku, wala tahwila, ko kuma karkatar da ita daga kanku zuwa ga wani. Ula'ika alladhina yad'una, su waɗancan da suke kira ɗin nan, yabtaguna ila rabbihim alwasila, su ma suna neman tsani zuwa ga ubangijinsu, ayyuhum aqrabu, gwagwarmaya suke yi wane ne zai fi samun kusanci zuwa ga Allah, wa yarjuna rahmatahu, kuma suna fatan rahamarsa, wa yakhafuna azabahu, kuma suna jin tsoron azabarsa, inna azaba rabbika kana mahzura, lalle azabar Ubangijinka ta kasance abin tsoro ce. To wannan ayar malaman tafsiri sun yi bayanin ta, an samu tafsirin ta daga magabata. Mai malaman tafsiri suka faɗa game da lafazin alwasila ana da Allah subhanahu wataala ce wabtagu ilaihi alwasila, sai suka ce shine bit taqarrub ilaihi bi ta'atihi. Wasila shine ta hanyar neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar yi masa da'a, shine kalmar wasila. Wabtagu ilaihi alwasila, ku nemi tsani zuwa ga Allah ta hanyar mai imani da shi da kuma yi masa da'a, imani da annabinsa da kuma yi wa annabinsa biyayya. Wannan shine wasila din, shine tsani, shine abinda malaman tafsiri duka su Ibn Jarir at-Tabari, Shaykhul Mufassirin, duk da wannan suka fassara da sauran malaman tafsiri.
Wajen asbabun nuzul din wannan aya ta biyu ma an samu asbabun nuzul ɗinta wanda Ibn Kasir ya ambace shi a cikin tafsirinsa. Ya ce dalilin saukar wannan ayar ta biyu, wulidul ladhina za'amtum min dunihi zuwa ƙarshe, ya ce an samu hadisi daga Ibn Mas'ud wanda Bukhari ya ambaci hadisin. Ya ce wasu mutane ne suka kasance suna bautar aljanu, suna bautar aljanu, daga baya sai aljanun suka musulunta. Su aljanun sun musulunta suna bautar Allah, su kuma suna bautar aljanun. To shi ne sai Allah yake ce musu wa'annan da kuke bauta su ma yanzu sun musulunta, yabtaguna ila rabbihimul wasila. Sannan aka samu ruwaya daga Abdullah Abbas wanda shi ma Ibn Kasir din, ita ma Ibn Kasir din ya kawo ta, da kuma Mujahid ibn Jabr, suka ce nan ana magana ne da Isa, Annabi Isa, masu bautar Annabi Isa da masu bautar mahaifiyarsa, mahaifiyar Annabi Isa, da masu bautar Uzairu da masu bautar mala'iku. Su ne Allah yake mayar musu da martani, wa'annan da kuke kira kuke bautawa su Annabi Isa da mala'iku da sauransu, su ma suna neman wasila ne zuwa ga ubangijinsu, gwagwarmaya suke yi wane ne zai fi kusanci. Ibn Jarir da ya kawo asar din sai ya ce amma na farkon shi da ya fi kusa, domin an yi amfani da lafazin mudari, yabtaghuna ila rabbihimul wasila, su kuma waɗancan sun riga sun shuɗe, Annabi Isa, Maryam, Uzairu sun riga sun shuɗe. Mun gane kenan an yi amfani da lafazi na mudari'i, su kuma sun riga sun shuɗe. Kenan ya ce wancan na maganan aljanu ne, masu bautar aljanu shi ya fi zama aqrab. Amma sauran malamai duk sun tafi akan wannan, wanda Ibn Taymiyyah anan ma za mu ga yana goyon bayan wannan ma'ana ta biyu, wa'annan da kuke bauta, tunda yan annabawan sun wuce, to ai akwai masu bautar mala'iku, sannan kuma akwai masu bautar salihan bayi da sauransu wanda suna raye da sauran abubuwa irin wannan. Da haka ma'anar duka za ta kunshe su gaba ɗaya. To kaga anan sai a nuna maka cewa alwasila abinda ake nufi da ita anan shine neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar imani da Allah da manzansa, da kuma yin da'a ga Allah da manzansa, da kuma nisantar abubuwan da Allah da manzansa suka yi hani game da su. Wanda shi da abin da ake cewa wasila, al'amalu salih, aikata aikin kirki, imani da kuma aikin kirki, kamar da ma'anar da muka bata a baya kenan. At-taqarrubu ila Allah bil imani wal amali salih, neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar imani da aikata aikin kirki shine tsani, shine wasila da ayar take nufi kamar da malamai suka fassara. Dan haka Ibn Taymiyyah ya ce fal wasilatu allati amara Allah an tubtagha ilaihi, yace wasilan nan da Allah yayi umarni a nema zuwa gare shi, wa akhbara an mala'ikatihi wa anbiya'ihi annahum yabtaghunaha ilaihi, ya kuma bayar da labari cewa mala'ikunsa da annabawansa. Kaga Ibn Taymiyyah yana goyon bayan wancan sababin nuzul na Ibn Abbas, shi yasa ya ambaci mala'iku bai ambaci aljanu ba. Yace wa akhbara, kuma Allah ya bayar da labari an mala'ikatihi, gaba da mala'ikunsa, wa anbiya'ihi da annabawansa, annahum yabtaghunaha ilai, su ma neman wannan wasilar suke yi zuwa gare shi. Mecece wannan wasilar? Hiya ma yutaqarrabu bihi ilaihi min alwajibati wal mustahabbat, shine abinda za a nemi kusanci da shi zuwa gare shi na ayyukan wajibi da mustahabbi. Wanda ita ce wasila, neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar aikata ayyukan wajibi da kuma ayyuka na mustahabbi, waɗanda su ake neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar aikata abubuwa da Allah ya wajabta, ko ya wajabta a aikata, ko ya wajabta a bar su, ko abin da Allah ya mustahabbantar da a aikata shi, ko ya mustahabbantar da a bar shi. To waɗanda su ake neman kusanci zuwa ga Allah. Fa hazihi alwasilatu, Ibn Taymiyyah ce to ita wannan wasila din allati amara Allahu almu'minina bi ibtigha'iha, wadda Allah ya umarci muminai cewa su neme ta, tatanawalu kulla wajibin wa mustahabbin, tana kunsar kowane wajibi da kowane mustahabbi zai shiga ƙarƙashin wannan wasila din. Su nemi kusanci zuwa ga Allah ta hanyar wannan wasila din, wadda ita ce aikata kowane wajibi da kowane mustahabbi. Kowane wajibi in ka aikata wasila ne zuwa ga Allah, kowane mustahabbi idan ka aikata shi wasila ce zuwa ga Allah. Wa ma laysa biwajibin wala mustahabbin la yadkhulu fi dhalik, amma duk abin da ba wajibi ba, ba mustahabbi ba, to ba zai shiga cikin ma'anar wasila ba, ba zai shiga ciki ba. Sawa'un kana muharraman aw makruhan aw mubahan, sawa'un wannan abun haramun ne Ka aikata haramun ka ce kana neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar haramun, ko ka aikata makruhi ka ce kana neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar makruhi, ko ka aikata mubah ka ce kana neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar mubah. Duka wannan ba zai shiga ƙarƙashin wannan ba, ba zai shiga ƙarƙashin wannan ba. Wannan ba sa daga cikin wasila wadda ake neman kusanci zuwa ga Allah zuwa ga wannan. Sai dai kyakkyawan niyyarka zai iya sawa ka samu ladan wani aiki na mubah da za ka aikata, sai ya zane maka wasila. Abu ne mubah, amma sai ka kyautata niyya. Za ka je kasuwanci, kaga mubah ne, amma sai ka kyautata niyyar za ka je ka yi kasuwancin ne da in ka samu kuɗi ka samu riba ka taimaka wa addininka. To wannan niyyar sai Allah ya baka lada a kansa. Amma shi mubah din ba a neman kusanci zuwa ga Allah da shi. To haka abubuwa na bid'o'i, ba a neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar aikata bid'a. Da haka Ibnu Taymiyyah ya ce fal wajibu wal mustahabbu, to abin da yake zama wajibi ko ya zama mustahabbi, huwa ma shara'ahu ar-rasulu, shine abin da manzon Allah ya shar'anta shi, shi yake zama wajibi ko ya zama mustahabbi. Fa amara bihi amra ijabin aw istihbabin, manzon Allah yayi umarni da shi, ko ya zama umarni na wajibci ko umarni na mustahabbanci. To wannan shine abin da yake zama wajibi ko mustahabbi. Idan umarni ne na wajibci, kaga ya zama wajibi. Idan umarni ne na mustahabbanci, ya zama mustahabbi. To wannan shi yake zama wasila, kuma shi ake neman kusancin Allah zuwa gare shi. Amma duk abin da ba manzan Allah ya shar'anta shi ba, irin abubuwa na bid'o'i da ake kirkira, to wannan baya zama wasila zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa manzan Allah ya yi hani, ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin al'amarin addinin nan namu wanda baya ciki, to an mayar masa da shi, ba zai zama wasila ba, ba zai zama karɓaɓɓe ba. Imamu Malik ya ce ai la maqbul, aikin da ya ba karɓaɓɓe ba ne ba, aikin da ya ba karɓaɓɓe ba ne. Haka idan mutum ya kirkiri bid'a ya nemi kusancin Allah zuwa gare ta, to wannan aikin nashi baya zama karɓaɓɓe. A Qur'ani Allah ya ce am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Ko suna da wasu alloli ne abokanan tarayya da ni wanda suka shar'anta musu wani abu na addini wanda Allah bai yi izini da shi ba. Duk wanda zai zo shar'anta wani abu na addini wanda ba Allah bai yi izini da shi ba, ba a same shi a shari'ar manzo Allah ba, to wannan ba zai zama wasila ba, abin zargi ne ma a musulunci. Ibn Taymiyyah ya ce wa aslu zalika al-imanu bima ja'a bihi ar-rasul. To asalin aikata wajibi ko aikata mustahabbi shine imani da abin da manzo Allah ya zo da shi, shine asali. Dan in baka yi imani da abin da manzo Allah ya zo da shi ba, to ba za ka aikata wajibi ba, balantana mustahabbi. An gane? Shi kuma aikata wajibin da aikata mustahabbin shine wasilan zuwa ga Allah. Shi kuma asali suna asalin su shine imani da manzo Allah. Sai ka gaskata manzan Allah ne idan ya wajabta abu zaka yadda wajibi ne har ka aikata. Sai ka gaskata manzan Allah ne ka yi imani da shi idan ya yi umarni da abu, umarni na mustahabbanci, zaka yadda da cewa wannan abin mustahabbi ne har ma ka aikata. Kaga ashe imani da manzan Allah da kuma aikata abin da ya shar'anta a matsayin wajibi ko mustahabbi shi kaɗai ne abin da yake zama mai yake zama wasila. Da haka ya ce fa jama'ul wasila, abin da zai tattare maka ma'anan wasila gaba ɗaya, allati amara Allahu al-khalqa bibtigha'iha, wadda Allah ya umurci halittu su neme ta zuwa gare shi, huwa tawassulu ilaihi bittiba'i ma ja'a bihi ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, la wasilata li ahadin ila dhalika illa dhalik. Yace idan kana son ka dunkule ma'anar wasila guri ɗaya wadda Allah ya umurci halittu su neme ta zuwa gare shi, shine at-tawassulu ilaihi bittiba'i ma ja'a bihi ar-rasulu, neman kusanci zuwa ga Allah, neman tsani zuwa ga Allah ta hanyar bin abin da manzo ya zo da shi. Kawai wannan shine. In kana son ka dunkule ma'anar alwasila wuri ɗaya, ka bata dunkulalliyar ma'ana, in aka tambaye ka me ma'anan at-tawassul ko me ma'anar alwasila, sai ka ce huwa tawassulu ilaihi ko ila Allah bittiba'i ma ja'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shine tawassuli zuwa ga Allah ta hanyar bin abin da manzon Allah ya zo da shi. La wasilata li ahadin ila dhalika illa dhalik. Ba wani wanda yake da wasila, ba wani mutum ɗaya kowane ne da yake da wasila ila zalika zuwa ga wancan, zuwa ga Allah, illa zalika, sai ta wannan hanyar. Ba wani da yake da wata hanya da zai sha kwana Ya isa ga Allah in dai ba wannan hanyar da manzo Allah ya zo da ita ba. Duk abin da zaka bi, duk wata hanya da zaka bi, in dai ba manzo Allah ya zo da ita ba, to ba za ta zane maka wasila zuwa ga Allah ba. Wannan shine lafazin farko na alwasila a cikin Alkur'ani, wanda aka samu a cikin Alkur'ani. Wathani, ma'ananta na biyu ko kuma abu na biyu, lafzul wasila fil ahadisi sahiha, lafazin wasila a cikin hadisai ingantattu. Mun ji ma'anarta a cikin Alkur'ani, wannan kuma ma'anar lafazinta a cikin hadisai da suka inganta. Ka qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, kamar faɗar Annabi da ya ce: "Salullaha liyal wasila fa innaha darajatun fil janna la tanbaghi illa li abdin min ibadillah wa arju an akuna ana dhalika al abd." Annabi ya ce: "Ku roƙa min wasila, ku roƙi Allah, ku roƙa min wasila a wajen Allah." To dan kada ka ce ai wannan wasilar ita ce kaza, ita ce kaza, sai manzo Allah ya fassara maka ita da kansa. Me wannan wasilar? Fa innaha darajatun fil janna. Kaga wannan shine ma'ananta ta biyu, shine ma'ananta ta biyu wanda muka faɗa. Al manzila wa daraja inda Allah, matsayi da daraja a wajen Allah. To fa innaha darajatun fil janna, ita wannan wasila din wani matsayi ne, wata daraja ce a cikin aljanna. La tambaghi illa li abdin min ibadillah, wanda wannan matsayin baya dacewa sai ga wani bawa guda ɗaya daga cikin bayin Allah. Wa arju an akuna ana dhalika al-abd, kuma ina fatan in kasance ni ne wannan bawa. Annabi ya san shi ne, amma saboda tawali'u yake faɗar wannan. Sai ya ce: "Faman sa'ala Allah liyal wasilata hallat alaihi shafa'ati yawm al-qiyamah." Duk wanda ya roƙa min Allah wannan wasilar, to ceto na zai tattara gare shi a ranar gobe kiyama. Wannan Ibn Taymiyya ya bayani akan hukuncin wannan roƙon a baya ko, wanda ba sai mun maimaita ba. Roƙo ne wanda Annabi ya maka shi a matsayin gata gare ka, ya baka umarni ka yi haka, ka roƙa masa wasila don wannan ya zane maka dalilin samun cetonsa a wajen Allah, wanda takhrijin hadisin ya gabata. Wa qawlihi, da kuma fadar Annabi da ya ce man qala hina, nace wa qawlihi saboda can ya ce ka qawlihi sallallahu alaihi wasallama, wannan kuma adafi ne akan wancan ka qawlihi din. Wa qawlihi man qala hina, dan ka wani ci gyara na al-irabi ko. Wa qawlihi man qala hina yasma'u nida, da kuma fadarsa sallallahu alaihi wasallam da ya ce man qala, duk wanda ya ce hina yasma'u nida, a lokacin da ya ji kiran sallah, sai ya ce: "Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma wa salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhlifu al-mi'ad hallat lahu ash-shafa'a." Annabi ya ce duk wanda ya faɗi wannan addu'ar a lokacin da ya ji kiran sallah, "Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma", ya Allah ubangijin wannan kira wanda yake cikakke, ko wannan kira cikakkiya, wa salatul qa'ima, da wannan sallah wadda za ta tsayu, ati Muhammadin wasilata wal fadila, ya ce ka bawa Annabi Muhammad wasila da fadila. Wasila ita ce daraja a aljanna, fadila kuma shine wannan wani matsayi shi ba na falala. Wa ba'su maqaman mahmudan, kuma ka tsayar da shi a maqamin nan godadde, shine maqamu shafa'atil azma al-uzma, maqamin shafa'an nan mafi girma wadda Annabi zai tashi yi wa al'umma gaba ɗaya ceto a ranar gobe kiyama, a yi musu hisabi. Ka roƙa wa manzan Allah wannan allazi wa'adtahu, wanda kai masa alkawarinsa, innaka la tukhliful mi'ad, lalle kai baka saba alkawari. Wannan mun yi bayani akan wannan jumla ko bata zo a cikin Bukhari ba, ta zo ne a cikin As-Sunanul Kubra na Baihaqi, kuma ƙari ne wanda yake shaz, da haka malamai ba su karɓe shi ba, da haka baya cikin hadisin. Iya wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta, daga nan ake tsayawa. Duk da na ga Ibn Baz yayi ƙoƙarin cewa in an haɗa hanyoyin, wannan jumla din ita ma tana tabbata. Shi Ibn Baz ya tafi akan cewa kana iya ƙara da innaka la tukhliful mi'ad, ba matsala. Shi yasa zaka ga a Saudiya in sun yi kiran sallah suna ƙarawa a wasu masallati. Yace to duk wanda ya faɗi haka, hallat lahu ash-shafa'a, shafa'a ta za ta tabbata, za ta tattara gare shi a ranar gobe kiyama. To Ibn Taymiyyah ya ce fa hazihi al-wasila lin nabiy sallallahu alaihi khassa, to wannan wasila wani matsayi ne ga Annabi shi shi kadai, wata wasila ce, wani matsayi ne na daraja wanda Allah yake banci Annabi da shi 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 kadai. Wa qad amarna an nas'ala Allah lahu hazihi al-wasila, kuma haƙiƙa ya umurce mu shi Annabi Mu roƙa masa Allah ya bashi wannan matsayin. Wa akhbara annaha la takunu illa li abdin min ibadillah, kuma annabi ya ba da labari cewa wannan matsayin baya kasancewa sai ga wani bawa daga cikin bayan Allah. Wa huwa yarju an yakuna dhalika al-abd, kuma shi yana fatan ya kasance shine wannan bawa. Sai ce wa hazihi al-wasila, to ita wannan wasilar, amarna an nas'ala halin rasul, ko umirna an nas'ala halin rasul sallallahu alaihi, an umurce mu mu roƙe ta ga annabi, mu roƙawa annabi ita. Wa akhbara, kuma shi annabi ya bayar da labari, anna man sa'ala lahu hadhihi, duk wanda ya roƙa masa wannan wasila din, hazihi wasila, ya roƙa masa wannan wasila din, faqad hallat alaihi shafa'atu yawm al-qiyama, to ceto zai tabbata gare shi a ranar gobe kiyama. Me yasa? Li anna al-jazaa'a min jinsil amal, domin sakamako yana daga jinsin aiki. Ka roƙa masa, shi ma kuma sai ya saka maka me ya saka maka da tabbatar maka da ceto. Ya ce to falamma da'au lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, to a yayin da suka yi wa annabi addu'a, istahaqqu an yad'u huwa lahum, to su ma sai suka cancanta annabi su ma yayi musu addu'a. Fa inna shafa'ata naw'un min addu'a, kenan shi ma ceto wani nau'i ne na addu'a. Kun gane? Ash-shafa'a nau'un min addu'a, nau'i ne na ceto. Domin a lokacin da aka ba za a ba wa annabi ceto, ko za a ba ma wani mai ceto ceto, ba kawai cewa zai to shikenan ku taho nagila nagila, to ku zo su ne ku zo a shiga, ba ka zai faɗa ba. Allah zai roƙa, addu'a zai yi, addu'a zai yi. Idan yayi addu'a to sai Allah ya bashi ceton, ya ce to an baka wani da wani ka cece su. Haka ba wanda zai ceto sai wanda Allah ya yarda da shi. Sannan kuma shi wanda zai ceton ba wanda ya ga dama zai ceta ba, sai wanda Allah ya bashi. Sai ya roƙi Allah, to sai Allah ya haddade masa wanda zai ceta. To kaga ashe shi ma shi kansa wannan shafa'a din nau'un min addu'a ne, wani nau'i ne na addu'a. Kama qala, kamar yanda ya ce, innahu man salla alaihi marratan sallallahu alaihi biha ashra, kamar da annabi ya faɗa, duk wanda ya masa salati ɗaya to Allah zai masa salati 10 da wannan salati guda ɗaya da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce hadha juz'un min al-hadith allazi taqaddama takhrijuhu, wannan wani ɓangare ne na hadisin da takhrijin sa ya gabata. To wannan shine ma'anan tawassuli a sunna, ko kuma ma'anan alwasila, shine ma'anan lafazin wasila a sunna. Wani matsayi ne a me a aljanna, wani matsayi ne a cikin aljanna. Wa amma tawassulu bin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, to amma abin da ya shafi tawassuli da annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa tawajjuhu bihi, da kuma fuskantar Ubangiji da shi, fi kalamin sahaba, a cikin maganganun sahabbai, fayuriduna bihi tawassula bi du'aihi wa shafa'atihi, to abin da suke nufi da shi shine neman kusanci ta hanyar addu'ar manzan Allah da kuma neman ceto a wajen manzan Allah sallallahu alaihi. A duk lokacin da sahabbai suka ambaci tawassuli ko suka yi tawassuli da manzan Allah, to suna yin tawassuli ne ba da zatinsa ba, ba da zatin manzan Allah suke yin tawassuli ba, suna yin tawassuli da addu'arsa da kuma mai shafa'arsa, ya nema musu shafa'a, da wannan suke yin tawassuli. Wa tawassulu bihi fi urfi kasirin min al-mutaakhirin, to amma tawassuli da manzan Allah a urfin da yawa daga cikin wanda suka biyo baya, al-mutaakhirin, wanda suka biyo bayan as-salafus salih, yuradu bihi al-iqsamu bihi was-su'alu bihi. To su idan sun ambace shi aka ce at-tawassulu bin nabi, abin da suke nufi da shi shine al-iqsamu bihi, rantsuwa da manzan Allah, was-su'alu bihi, da kuma roƙon Allah da zatin manzan Allah. Ce Allah ka ba mu dan manzan Allah, ka ba mu bi jahin nabi, bi haqqin nabi, ko kuma su rantse da manzan Allah, Allah muna maka rantsuwa da annabinka sai ka biya mana bukatan mu kaza. Suna faɗar haka dan Allah ya biya musu bukatarsu. To idan suka ce tawassuli, tawassulu bin nabi al-mutaakhirin, wannan shine abin da suke nufi, al-iqsamu bihi was-su'alu bihi, kama yuqsimuna wa yas'aluna bi ghairihi min al-anbiya'i was-salihin, kamar da suke rantsewa kuma suke roƙo bi ghairihi, da waninsa, da wani manzan Allah, min al-anbiya'i, daga cikin annabawa, was-salihin, da salihan bayi, wa man ya'taqiduna fihi salah, da wanda suke da aqidar cewa yana da sala, mutumin kirki ne.
Duk wanda suka kudurce a ransu cewa salihin bawa ne, to sai su riƙa yin tawassuli da shi, bijahi fulan, bijahi fulan, da sauran abubuwa irin wannan, bi haqqi fulan. To wannan a wajen almutaakhirin aka samu wannan tawassulin, amma a wajen salaf, sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, babu wannan. Sai mala ya ce wahina izin, to a wannan lokacin falafzu tawassuli bihi, sai zama lafazin tawassuli da manzan Allah, yuradu bihi ma'anayani sahihani bi ittifaqil muslimin, abin da ake nufi da shi shine wasu ma'anoni guda biyu ingantattu masu kyau, bi ittifaqil muslimin, bisa ga ittifaqin musulmi. Wa yuradu bihi ma'ana thalis, kuma ana nufin wata ma'ana ta uku da shi, amma lam tarid bihi sunna, amma sunna bata zo da wannan ma'anan ba. Ma'anar da sunna ta zo da shi shine waɗancan ma'anoni guda biyu ingantattu wannan malam zai ambace su. Fa ammal ma'anayani al'ulani, amma ma'anoni guda biyu na farkon, as-sahihani, wanda su ne ingantattun lafiyayyun, bittifaqil ulama, bisa ga ittifaqin malamai, fa ahduhuma, ɗaya daga cikin biyun, huwa aslul imani wal islam, shine asalin imani kuma shine asalin musulunci. In babu shi ma ba musulunci. Shine me? Wa huwa tawassulu bil imani bihi wa bi ta'atihi, shi da yin tawassuli da imani da manzan Allah da kuma yin tawassuli da da'a ga manzan Allah. Wanda shine asalin imani. Duk wanda baya da wannan tawassulin baya da ma imani kwata kwata. Daga dole ka yi tawassuli, ka nemi kusancin Allah ta hanyar imani da manzan Allah da kuma da'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wathani, ma'ana ta biyu wadda ita ma ingantacciya ce, du'a'uhu wa shafa'atuhu kama taqaddama, tawassuli da addu'ar manzan Allah da ceton manzan Allah kamar yadda ya gabata. An gane ko? Wannan shi abin da ake nufi, a zo wajen manzan Allah lokacin da yake raye a neme shi addu'a, ko a neme ya sa baki, ka neme ya sa baki ya maka, ya nema maka shafa'a, ko a wajen Allah ko a wajen wani ya nema maka shafa'a, ko kuma ka roƙe shi ya maka addu'a kan wani abu na biyan abin da ya shafi buƙatarka. To wannan ma'anonin guda biyu su ne ma'anoni wanda suke ingantattu. Fahazani ja'izani bi ijma'il muslimin. To wannan ma'anonin guda biyu wato sun inganta wannan bisa ga ijma'in musulmi. Wa min haza, daga irin wannan ma'anan ne, qawlu Umar bin al-Khattab, aka samu fadar Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, yana cewa Allahumma inna kunna idza ujdibna tawassalna ilayka bi nabiyyina fatasqina, wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina fasqina. Yana cewa ya Allah, inna kunna idza ujdibna, mu mun kasance idan an mana fari, mun shiga cikin hali na fari, tawassalna ilayka bi nabiyyina fatasqina, mukan yi tawassuli zuwa gare ka da annabinmu sai ka shayar da mu ruwa. Mukan yi me? Tawassuli zuwa gare ka da annabinmu sai ka yi mana ruwa. Yanzu babu annabin a raye. Wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina, to a yanzu da muke cikin wannan hali na fari, to muna tawassuli da kai zuwa gare ka bi ammi nabiyyina, da ammin annabinmu, fasqina, dan haka ka shayar da mu. Ai bi du'a'ihi wa shafa'atihi. Sai bala ya fassara ce ma'ana da addu'arsa da kuma cetonsa. Yayi lamba ta huɗu kasa, ya ce akhrajahu al-Bukhari. Kafin mu karanta lambar, zan dawo lambar in na manta ko gaya mu. Mu ɗauki ma'anar tawassalna ilaika bi nabiyyina, mun yi tawassuli zuwa gare ka da annabinmu. Wannan a dunkule ma'anan take. Me ake nufi da annabinmu? Bi zatihi ko bi du'a'ihi? To masu bid'a da suka zo sai suka ci a bi zatihi ake nufi, bi zatihi wa bi jahihi. Sai suka ɗauki wannan ma'anan suka fassara, kuma muhtamal ne nan. An gane ko? Ma'anan za ta iya ɗaukar wannan kalmar, za ta iya ɗaukar wannan ma'ana. Sannan su kuma waɗanda ba su bi wancan ra'ayin ba sai kuma suka ce ana nufin da addu'ar manzan Allah. Nan ma da aka ce Abbas na tawassul ilayka bi ammi nabiyina, ana nufin me? Bi du'a'i ammi nabiyina. Domin wannan ba'un din wato harfu jar ne, dole yana da muta'allaq, muta'allaq din kuma mahzuf ne. An gane? Dole za a kaddara shi kenan, ko ka kaddara shi bi du'a'i nabiyina ko ka kaddara shi bi jahi nabiyina. Waɗancan suka ce bi jahi, wasu kuma suka ce a bi du'a'i.
To kai da kace bijahi, me hujjarka? Kai kuma da kace bi du'a'i, me hujjarka? Sai kowa ya tafi neman hujja. Ina wata fahimta, kowa sai ya tafi neman hujja. To za mu ji nan gaba malam zai kawo hujjoji da dalilai akan abin da ake nufi shine bi du'a'in nabi, ba bi jahihi ba. Zai kawo dalilai akan wannan. Da haka mu tafi lamba, ya ce akhrajahu al-Bukhari, Bukhari ya fitar da hadisin a kitabul istisqa, babu su'alin nasi, su'alun nasi al-imam al-istisqa idza qahutu, hadisi mai lamba 1010. Hannan sannan ya sake kawo shi a babi na 62, kitabu fada'il sahaba, babu zikr al-Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu an, ga lambar hadisin nan. Haka Ibn Sa'ad ya kawo shi a cikin at-Tabaqat, haka Imam al-Baihaqi ya kawo shi a cikin as-Sunan al-Kubra, ya ce kulluhum min hadisi Anas, dukkanin su daga hadisin Anas dan Malik radiyallahu an. To kaga wannan Ibn Taymiyyah shi ya riga ya fassara maka tun daga nan me ake nufi tawassalna ilayka bi nabiyina, me ake nufi da wa natawassalu ilayka bi ammi nabiyina, sai ce ai bi du'aihi wa shafa'atihi. Za mu zo mu ji me dalilansa akan wannan nan gaba insha Allah. Wa qawluhu ta'ala, da kuma wato faɗin Allah ta'ala, shi ma yana ƙarƙashin wannan ma'anan ne wanda take ja'iz ɗin guda biyu wanda suke muttafaqun alaihima, ma'anonin can guda biyu lafiyayyu wanda aka yi ittifaki a kansu, su ma dai wannan ayar a cikin wannan ma'anan take badawa. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala a sura ta 5 aya ta 35, wabtagu ilaihi alwasila, kuma ku nemi wasila zuwa ga Allah, ma'ana ta hanyar me? Neman kusancinsa ta hanyar yi masa da'a, ai alqurbata ilaihi bi ta'atihi, ku nemi wasila zuwa gare shi. Wasila na ana nufin alqurbata ilaihi bi ta'atihi, ana nufin neman kusanci zuwa gare shi ta hanyar yi masa da'a. Wa ta'atu rasulihi ta'atuhu, ita kuma da'ar annabinsa da'arsa ce. A duk lokacin da kai wa annabinsa da'a, to shi kai wa da'a. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya faɗa a sura ta 4 aya ta 80, man yuti'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda yi wa manzo da'a to haƙiƙa Allah yayi wa da'a. Kaga ashe da'a ga annabi da'a ce ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce fa hadha tawassul al-awwal, to wannan tawassuli na farko, tawassuli da imani da Allah da manzansa, huwa aslud dini, ya ce shine asalin addinin. Wa hadha la yunkiruhu ahadun minal muslimin, to irin wannan tawassulin ba wani mutum ɗaya daga cikin musulmi da yake inkarinsa. Duk musulmi sun yarda da wannan tawassulin, kuma tawassuli ne na wajibi. A can baya in ba ku manta ba, a fasalin da ya gabata, a farko farkon fasalin, har ya ce duk wanda ya inkarin wannan tawassulin ma ya kafirta, ba a ma yi masa uzuri. Amma wanda ya inkarin tawassuli bi du'a'ihi wa shafa'atihi, shi yana buƙatar a tsayar masa da hujja da hujjoji. In ya gamsu bayan tsayar da hujjoji to shikenan, in bai gamsu ba sai a yi masa hukuncin ridda, dan shi akwai dan khafa'i a cikinsa kaɗan. Amma wato tawassuli da imani da manzan Allah da kuma yi wa manzan Allah da'a, wannan duk wanda ya yi inkarinsa ba a buƙatar tsayar masa da hujja. An gane abin da ake buƙata dai a tabbatar ya yi inkarin, ta wannan za a yi masa hukuncin cewa ya yi ridda. Ya yi wannan bayani in ka koma can fasalin da muka wuce a shafi na 15, a cikin shafi na 16 za ka ga wannan bayanin. Da haka wannan ya ce la yunkiruhu ahadun minal muslimin, ba wani mutum ɗaya daga cikin musulmi da yake inkarin wannan tawassulin. Wa amma tawassulu bi du'aihi wa shafa'atihi, amma abin da ya shafi tawassuli da addu'arsa da shafa'arsa, kama qala Umar, kamar yadda Umar ya faɗa ne, fa innahu tuwassalu ilaihi bi du'aihi la bi zatihi. Shi ana yin tawassuli, haka ya rubuta anaku da ta'un ne ko da yawun, ana yin tawassuli bi du'aihi da addu'ar annabin ne, la bi zatihi, ba wai da zatinsa ba, ba da zatin annabin ba. Walihaza adalu an tawassulu bihi ila tawassuli bi ammihi al-Abbas. Wannan shi yasa ma suka karkace daga yin tawassuli da shi annabin zuwa ga yin tawassuli da al-Abbas. Me yasa suka yi haka? Inda bi zatihi ne ko bi jahihi, ai har bayan rasuwar nasu za mu kasa cewa bi jahihi, ko bayan rasuwar manzan Allah ai muna iya cewa bi jahin nabi, bi haqqin nabi. To amma me yasa lokacin da annabi ya bar duniya da suka zo za su yi salatul istisqa, za su yi tawassuli, ba su yi tawassuli bi jahin nabi ko bi zatihi ba, sai suka yi tawassuli da me? Bi ammihi, ai bi du'ai ammihi, suka yi tawassuli da addu'ar amminsa. Mun gane wannan?
A lokacin da aka yi fari, tun manzo Allah yana raye, yana kan mimbarin Juma'a, mutumin da ya zo masallacin Juma'a ya ce wa manzo Allah, muna cikin hali na fari, a roƙa mana Allah, Allah ya mana ruwa. A can garinsu ai yana da ikon ya ce Allahumma inna natawassalu ilayka bi jahi nabiyyika. A ƙauyensu inda ana yi bi jahin nabi, daga can bai bukatan sa ya zo wajen manzo Allah. Daga can ƙauyensu ce ya Allah, muna tawassuli da jahin annabinka, ya mana ruwa. Amma bai yi wannan ba, sai ya zo masallaci ya samu annabi. Da ya gaya wa annabi, mai annabi yayi? Addu'a yayi. Da ya addu'a kuma aka yi ruwa, aka yi sati ana ruwa. Sai da sati ya zagayo, wani balarabin shi ma ya zo, ko shi ɗin ne ma ya dawo ya ce wa annabi, to fa ruwa kuma sun yi yawa, a roƙi Allah kuma Allah ya kawar mana da wannan ruwan, a ɗauke mana ruwa. Shi ma annabi da ya addu'a aka ɗauke ruwa. Kaga ashe bai yi tawassuli da jahin annabi ba, ko bai zati ko bai haƙƙihi daga ƙauyensu. Kaga wannan ya nuna tun annabi yana raye, idan sun zo suna roƙon ruwa a wajensa, tawassulin da Sayyidina Umar yake nufi na tawassulu ilayka bi nabiyyika, me yake nufi da wannan? Bi du'a'i nabiyyika. Tun daga shi a aikace ma ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, ka je Kitabul Istisqa a cikin Sahih Bukhari zaka ga wannan hadisi wanda balarabin kauye ya zo ya gaya wa annabi halin da ake ciki, annabi ya addu'a. Sannan kuma abu na biyu, gashi a nan maimakon Sayyidina Umar ya ce muna tawassuli bi jahi nabiyika ko bi haqqi nabiyika ko wani abu irin wannan, sai ya ce da muna yin tawassuli da annabinka, yanzu ko muna tawassuli da amminka Abbas. Ibn Taymiyyah ya ce wali haza adalu an tawassulu bihi, shi yasa suka karkace daga yin tawassuli da shi annabin, da zatin annabin, ila tawassuli bi ammihi, domin addu'a dama yake musu, yanzu babu shi nan balantana ya musu addu'a. Sai suka karkata wajen amminsa Abbas, shi Abbas din sai ya musu addu'a. Walau kana tawassulu huwa bi zatihi, inda tawassulin ana yin sa ne da zatin annabi, lakana haza aula min at-tawassul bil Abbas. Ashe da yin tawassulin da zatin annabi shi yafi cancanta fiye da ayi da zatin Abbas din. In muka ɗauki fassarar waɗancan da suka ce ai abin da ake nufi bi du'a'i nabiyika, abin da ake nufi na tawassulu ilayka bi nabiyika, da kuma na tawassulu ilayka bi ammi nabiyika, suka fassara shi da me? Ana nufin zatin su. To shin da Sayyidina Umar yayi tawassuli da zatin annabi da yayi da zatin Abbas, wanne yafi zama aula? Da yayi da zatin annabi. Ashe inda zai yi da zatin annabi ake nufi, to ya fi cancanta a yi addu'ar da zatin annabi ba da zatin Abbas ba. Ina fatan kuna gane fiqhun Ibn Taymiyyah a nan. Da haka ya ce walau kana tawassulu huwa bi dhatihi, inda tawassulin da ake nufi a can wanda Sayyidina Umar ya ambata ana nufi a yi da zatin annabi, lakana haza aula min at-tawassul bil Abbas. Ashe da a yi da zatin annabin shi ya fi cancanta a yi da zatin al-Abbas. Amma falamma adalu an tawassulu bihi ila tawassul bil Abbas, a yayin da suka karkace daga yin tawassuli da zatin annabi zuwa ga yin tawassuli da addu'ar al-Abbas, ulima, sai aka san cewa annama yuf'alu fi hayatihi qad ta'azzara bi mautihi, abin da ake yi a lokacin rayuwar annabi yanzu ya ta'azzara bayan mutuwarsa. Addu'arsa ake zuwa a roƙa yayi addu'a, yanzu kuma babu shi. Shi yasa suka karkata daga nan suka koma wajen neman addu'ar wanda yake da kusanci da shi, wanda shine ammin sa Abbas. Bi khilafi tawassul alladhi huwa al-iman bihi wa ta'atu lahu, sabanin tawassuli wanda za a yi shi da imani da manzan Allah ko kuma da'a ga manzan Allah, fa innahu mashru'un da'iman. Daga wannan tawassuli ne shar'antacce a koyaushe, annabi yana raye ko baya raye, wannan za mu ci gaba da yin tawassuli da me? Da imani da manzan Allah. Za mu ci gaba da yin tawassuli da me? Da da'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko yana raye ko baya raye. Amma tawassuli da addu'arsa wannan sai me? Sai lokacin da yake raye, sahabbai sun yi wannan. Yanzu da baya raye, to wannan sai dai a yi tawassuli da wato addu'ar wani salihin bawa, kamar yadda malamai suka sa wannan yana daga cikin abubuwan da ake yin tawassuli da su, wanda bayani akan su zai zo insha Allah. Malai ya ce falafzu tawassuli, to lafazin tawassuli yuradu bihi salasatu ma'ani. Sai mu fahimci cewa kenan abin da ake nufi da shi wasu ma'anoni ne guda uku. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin ma'anonin guda uku, at-tawassul bi ta'atihi, Yin tawassuli da da'ar manzon Allah. Fa haza fardun la yutimmu al-imanu illa bihi. Wannan farilla ne, imani ma baya cika sai da wannan tawassulin. Wathani, ma'ana ta biyu, at-tawassul bi du'aihi wa shafa'atihi, yin tawassuli da addu'ar annabi da kuma shafa'arsa. Wa hadha kana fi hayatihi, wannan ya kasance a lokacin rayuwarsa. Wa yakunu yawmal qiyama, kuma zai kasance a ranar gobe kiyama. Za mu je gabansa mu ce annabi ka sa baki a yi mana abin nan, a yi mana hisabi, kowa ya san matsayinsa. To daga buga shi a ranar gobe kiyama, wannan zai kasance a ranar gobe kiyama. Yatawassaluna bi shafa'atihi, za mu je mu yi tawassuli da shafa'ar manzon Allah, ce ka sa mana baki Allah ya mana hisabi. Bayan mun je wajen sauran annabawa duka sun ce ba za su iya ba, sai da muka zo wajen shi sannan zai yi mana wannan tawassulin. Za mu yi tawassuli ya yi mana wannan shafa'a din. Wathalisu, ma'anan tawassuli na uku, at-tawassulu bihi, shine yin tawassuli da zatin annabi, bi ma'anar iqsami ala Allah bi zatihi, da ma'anar rantsuwa ga Allah da zatin annabi. Allah muna rantse maka da zatin annabi sai ka biya mana bukatan mu kaza. Wasu'ali bi zatihi, ko kuma roƙon Allah da zatin annabi, Allah ka biya mana bukatan mu kaza bi jahin nabi ko bi haqqin nabi, ko wani abu irin wannan. Fa hadha huwa alladhi lam takun ath-thahabatu yaf'alunahu fil istisqa'i wa nahwihi. Wannan shine abin da sahabbai ba su kasance suna aikata shi ba a wajen roƙon ruwa ko abin da ya kama da haka. La fi hayatihi wala ba'di mamatihi, ba su kasance suna yin irin wannan tawassulin ba, ko a lokacin da manzo Allah yake raye ko bayan mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da manzo Allah lokacin da yake raye ba sa yin tawassuli da jahinsa, sai dai su zo gurinsa su yi tawassuli da mai addu'arsa. La inda qabrihi wala ghairi qabrihi, ba sa yin tawassuli da zatin annabi a gurin kabarinsa ko gurin da ba kabarinsa ba. Wala yu'rafu hadha fi shay'in min al-ad'iya al-mashhura bainahum, ko ba a samu wannan ba, ba a san wannan ba a cikin addu'o'i wanda suka shahara, addu'o'in da suka shahara a tsakankanin sahabbai, ba a samu irin wannan tawassulin ba. Wa inna ma yunqalu shay'un min dhalika fi ahadith da'ifa, ana nakalto wasu abubuwa daga wannan ne kadai a cikin wasu hadisai wanda suke masu rauni, marfu'a wa mawqufa, wasu marfu'ai zuwa ga annabi, wasu mawqufai daga kan sahabbai. Aw amman laysa qawluhu hujja, ko kuma a nakalto wannan daga wanda maganansa ba hujja ba ne a musulunci, maganansa baya zama hujja a musulunci, to sai a nakalto irin wannan daga gare shi, kama sanazkuru zalika insha Allah, insha Allah ta'ala, kamar da za mu ambaci wannan a gaban Allah ya so. Yace wa hadha huwa alladhi qala Abu Hanifa wa ashabuhu. Yanzu mun gane nau'ukan tawassulin guda uku ne. Nan ana nufin fa tawassuli da manzan Allah, ku kiyaye tawassuli da manzan Allah. Wannan shine ya ce nau'in sa uku ne. Akwai tawassuli da imani da shi da kuma yi masa da'a, wannan wajibi ne, shine asalin imani. Akwai tawassuli da addu'arsa da kuma shafa'arsa, wannan ana yi lokacin da yake raye, amma lokacin da baya raye ba a yin wannan. Akwai tawassuli da zatinsa ko jahinsa ko haƙƙinsa ko wani abu. Allah dan haƙƙinka, dan haƙƙin da annabi yake da shi a gurinka, ko kuma dan darajar da annabi yake da ita a gurinka, ka biya mana buƙatar kaza. Wannan sahabbai ba sa yin sa a lokacin rayuwar manzo Allah, ba sa yi haka bayan wafatin manzo Allah, ba sa yin wannan. Ko da kaga wannan, to zaka ga an same shi ne a hadisai masu rauni, ko a samu daga bakin wanda maganarsa ba ta zama hujja, zaka ba za a yi aiki da shi ba. ولهذا ya ce wa hadha huwa alladhi qala Abu Hanifa wa ashabuhu. Wannan abin da muka faɗa shine abin da Abu Hanifa da almajiransa suka faɗa. Innahu la yajuzu, innahu la yajuz, irin wannan nau'in tawassulin baya halatta. Yace kuma wa nahu anhu, sannan sun yi hani game da shi. Nan mu sa nunun da ha'un, akwai nunun da ha'un da aka tsallake. Haisu qalu la yus'alu bi makhluqin, a yayin da su Abu Hanifa da almajiransa suka ce ba a roƙon Allah da halitta, ba a roƙon Allah a yi tawassuli da wani halitta dan halittar ka kaza ko dan darajar wani ko Allah ka yi mana kaza, suka ce ba a yi. Wala yaqulu ahadun as'aluka bi haqqi anbiya'ika, ya ce ba wani mutum ɗaya da aka yarda ya ce ya Allah ina roƙonka da haƙƙin annabawanka a wajenka. Qala Abul Husayn al-Quduri, Abul Husayn al-Quduri fi kitabihi al-Kabir wal Fiqh, a cikin littafinsa al-Kabir fil Fiqh, a cikin littafinsa al-Kabir wanda ya abin nan ɗinsa akan fiqhu, ko kuma al-Kabir fil Fiqh al-musamma bi sharh al-Karkhi fi bab al-karaha, wanda ake ambatansa da suna, to wanda aka ambace shi da suna Sharhul Karhi a babi na karaha. Yace wa qad zakara hadha ghayru wahidin min ashabi Abi Hanifa. Bayan ya ambaci wannan karhancin wannan, in suka ce karaha a wancan lokaci, ko suna nufin karahatu tahrim ko suna nufin karahatu tanzih. To bayan ya ambaci wannan sai ya ce wato ba mutum ɗaya ba, mutane masu yawa daga almajiran Abu Hanifa sun ambaci wannan. Ya faɗi haka a cikin littafinsa. Wa qala Bishr bin al-Walid, shi kuma Bishr ko Bashar bin al-Walid, shi kuma ya ce haddasana Abu Yusuf, Abu Yusuf ya ba mu labari, qala, ya ce qala Abu Hanifa. Abu Yusuf babban almajirin Abu Hanifa ne. Yace qala Abu Hanifa, malamin mu Abu Hanifa ya ce la yanbaghi li ahadin an yaɗu Allah illa bihi. Yace baya kamata ga wani mutum kowane ne ya roki Allah sai da Allah. Ma'ana ba zai roki Allah ba sai da shi Allah, ko da ya roki Allah da zatinsa ko da sifofinsa ko da abu irin wannan. Wa akrahu an yaqula bi ma'aqidil izzi min arshika, ya ce ina karhanta mutum ya faɗi ya Allah ina roƙonka bi ma'aqidil izzi min arshika, da wato madaurar izza daga al'arshinka. Ma'aqidil izzi min arshi, wato madauran izza, wato makullar abin da izza ta har hada ta kulla game da al'arshinka. Malam zai akwai ƙarin bayani akan wannan. Aw bi haqqi khalqika, ko kuma ya ce ya Allah ina roƙonka da haƙƙin halittarka. Sai ce wa huwa qawlu Abi Yusuf, wannan kuma shine magana Abi Yusuf. Qala Abu Yusuf, amma shi Abu Yusuf da ya zo sai ya ce bi maq'adil izzi, bi ma'aqadil izzi, roƙo da wato madauran izza, abin da izza take kullawa min arshihi, na al'arshin Allah, huwa Allah, ai wannan Allah ne, ma'ana sifa ce ta Allah, izza ce ta Ubangiji da buwayarsa take mana kulla al'amurra, take zartar da al'amurra. Kenan wannan shine Allah da kansa. Fala akrahu haza, da aka ya ce ni bana karhanta wannan, yaji almajirin Abu Hanifa mai suna Abu Yusuf, ya ce ni ina ganin ba makruhi ba ne dan mutum yayi tawassuli bi ma'aqidil izzi min arshillah. Ci bana karhanta, dan wannan shine ana roƙo ne da sifar Allah, izzar Allah da buwayar Ubangiji. Yace kaga wannan bana karhanta, bana ganin wannan laifi ne. Amma wa akrahu an yaqula bi haqqi fulani, abin da nake karhantawa shine mutum ya ce ya Allah ina roƙonka da haƙƙin wani, saboda haƙƙin da wani yake da shi a wajenka. Aw bi haqqi anbiya'ika wa rusulika, ko kuma ya Allah ina roƙonka ka biya mun buƙatata da haƙƙin annabawanka da manzanninka. Wa bi haqqil baitil haram, ko kuma da haƙƙin da ka masallacin Allah mai alfarma, wal mash'aril haram, da mash'aril haram yake da shi a wajenka. Yace ka duba aljami as-saghir lil Shaybani, ya ce ma'an nafi al-kabir lil Kanawi, wal Hidaya taba'a hindiya, taba'a ta hindiya, juz'i na 2 shafi na 402, taba'a hindiya, wal fatawa al bazaziyya, da kuma ad-durrul mukhtar fi al-fiqh al-hanafi, da kuma al-fatawa al-hindiyya, da kuma sharh al-ihya liz-zabidi. Ke duk zaka ga wannan bayani na wa'annan malaman. Yace qala al-Quduri, shi kuma al-Quduri yake cewa al-mas'alatu bi khalqihi la tajuz, roƙon Allah da halittarsa baya halatta. Yace ya Allah ka biya min buƙata ta dan halittar ka wani, dan darajar wani, ko dan kaza, baya halatta. Li'annahu la haqqa lil khalqi ala al khaliqi, domin ba wani halitta guda ɗaya da yake da wani haƙƙi na wajibi akan mahaliccinsa sai wanda Allah ya ɗaukan makansa. Da haka fala ya juzu wifaqan, da haka baya halatta bisa ga ittifaqin malaman mazhabarsu. Wa hadha allazi qalahu Abu Hanifa wa ashabuhu, Ibn Taymiyyah ya ce to wannan abin da Abu Hanifa ya faɗa da almajiran nan nasa da muka ambata, min anna Allah la yus'alu bi makhluqin, wanda suka ce Allah ba a roƙonsa da halitta, lahu ma'ana yani, yana da ma'anoni guda biyu. Ma'ana nawa? Ma'ana guda biyu. Idan muka zo darasi mai zuwa za mu ji ma'anonin guda biyu, don lokaci ya ƙare, da haka a nan za mu tsaya.
Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.